الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد،
Hadaran shugaban zama mai martaba Sultan Alhaji Umaru Faruk
Sa'id da sauran sarakuna da fadawa da ke tare da shi baki ɗaya, hadaran na'ibin gari babana Fadilatu Shaikh Alhaji Zakariya Abdulrahman, hadaran shehunmu, ubanmu na ruhi, maulanmu za'imul harkatin Tijaniya, hadaran babban malaminmu Fadilatu Shaikh Alhaji
Muhammad Al-Amin Bamba.
Muhammad Al-Amin Bamba Al-Farabi, haka hadaran manyan shehunai da iyaye maza da mata da ke tare da mu, an gafarce ni, lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci kowa da matsayinsa ba, amma ba zan iya barin babban malami na Fadilatu Shaikh Alhaj Al-Ustaz Abbas Imamu Karara, wanda duk abin da muke faɗi daga wuludinsu muke ɗiba, haka mahallin walid babana Alhaji Musa Sharif Nuhu da Layya, sauran iyaye maza da mata da yan uwaye na almajirai, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nazarin zuwa ga ƙurewan lokaci, kuma umarni ya fito daga hadaran manya mu takaita, kan haka za mu bi wannan umarnin. Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu yana fada a cikin hakkin Shehu Tijani, yana cewa: utilul madaha am aqsir fatarkul wasfi la aqdir, walau ishara ushrin bar walau afnaytu azmani.
Yace in tsawaita yabo ko in takaita, in dai kan Shehu Tijani ne, duka ɗaya ne. Da tsawaitawa da takaitawa duk ɗaya ne. Me yasa? Darkul wasfi, in iya in riski hakikanin siffa na kamala da Allah ya ba Shehu Tijani, ni Ibrahim Inyass la aqdir, ban iyawa. To ka duba kamar Shehu Ibrahim ya ce wa Shehu Tijani ya yi ma bakinsa girma, to me kake zata da kamar ni ɗin nan da ke sai gaban ku, me zan faɗi kan Shehu Tijani? Babu shakka ba abin da za mu faɗi, she mu nakalto abin da muka ji daga shehunanmu da malumanmu, mu karanto tabarrukan don neman albarkar mai wannan zama, ba don mun sani ba.
Maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya tasa a gaban iyayensa a cikin ladabi da kamun kai da tsoron Allah. Ya hafaza Alƙur'ani yana ɗan yaro mai shekara 7. Sa'ilin nan Maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya karanci ilmayya baki ɗaya tare da fannoninta. Babu wani fanni na ilimi face sai da Shehu Tijani ya kusa a ciki ya zama malami rikakke. Bayan wannan ya samu daga dukkan wani fanni na ilimi ya santsa, kuma ba abin da ke cikin ilimin zahiri she jayayya da gaddama da ganin na fi wani iyawa. Kan haka Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu sai ya tattara ilimi na zahiri ya jingina, ya sa takalmi na bin sufaye bayin Allah masana Allah domin su sadar da shi zuwa ga Allah. Kamar yadda muka sani, samun Allah zai yi washe da bin masanin Allah, kuma duk abin da ka samu in ba Allah ba ne a banza ne. Maluma na cewa ayyu shay'in wajada man faqada Allah, wanda ya rashi Allah ne ya samu. Wa ayyu shay'in faqada man wajada Allah,
Wanda ya samu Allah me ya rasa? Babu shakka bai rasa komai ba. Kaka Shehu Tijani ya jingina ilimin zahiri zai bi malumman zuciya wanda za su sada shi zuwa ga Allah. A lokacin Shehu na da shekara 21, kamar yadda Tijjani Ibn Baba Alawi yake cewa: ثم ارتقت همته العليا إلى اتباع السادة الصوفية، فجعل في طلب آل الله عادة كل عابد أواه، وعمره 21 سنة، لله در أمه ما أحسنا. Tijjani Ibn Baba na cewa himman Shehu Tijjani sai ta ciru zuwa ga bibiyar sufaye bayan Allah. Haka al'adar bawan Allah mai yawan komawa zuwa ga Allah yake. A lokacin Shehu Tijjani na da shekara 21, malam ya ce bugan alkhairin Allah ya tabbata ga nonon uwarsa. Shehu Tijjani farkon malamin da ya fara haɗuwa da shi sufi malamin ɗarika da Shehu Tijjani ya bi shi ya karɓi ɗarika a hannunsa, ana ce da shi a shayi Abu Muhammadu Tayyibul Wazani. Wannan malamin shine farkon malamin da Shehu Tijjani ya aishi ɗarika a hannunsa. Za mu tuntuba a cikin karatun nasarar zuwa ga lokaci. Yana daga cikin malaman da Shehu Tijjani ya karɓi ɗarika a gunsu, malamin da bai yi wa mu koro yawon Shehu Tijjani mu rabu da shi, shine Ashayi Mahmudul Kardi wanda yake mazaunin Misira. Shehu Mahmudul Kurdi yana cikin shekunan da Shehu Tijjani ya karɓi ɗarika a hannunsu. Shehu ɗarika alwatiya ne. A farkon ranar haduwar Shehu Mahmudul Kurdi da Shehu Tijjani, tun kan Shehu Tijjani ya buɗe baki ya ce mai wani abu, sai Shehu Mahmudul Kurdi ya kalli Shehu Tijjani ya ce mai: anta mahbubun inda Allah, sai ɗinnan da nake gani masoyin Allah ne. Shehu Tijjani ya tambaye shi: min aina laka hada, daga ina ka san wannan? Ya ce mai: min inda Allah ya sanar da ni. Shehu Mahmudul Kurdi ya tambayi Shehu Tijjani: menene abin neman ka da wanga yawon duniya da kake yi? Shehu Tijjani ya ce mai: matsalabi kutubaniyatul uzma, abin nema na shine makamin nan na kutubaniyatul uzma. Shehu Mahmudul Kurdi ya ce ma Shehu Tijjani: falaka akthar minha, makamin da zaka hau nan gaba wallahi ta kutubaniyatul uzma. Maulan Shehu Tijjani da ya rabu da wannan bawan Allah, she ya shigo gari da ake ce da ita Tilmisana. A nan Tilmisana Shehu Tijjani ya zauna a wannan lokaci tsawon shekara 8 yana karantarwa, yana shiryar da bayan Allah zuwa ga Allah. Daga nan Maulan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya zo kasan Fas. Daga Fas ya wuce ziyara ga Rauda na Idrisiya. A nan ya tura almajirinsa mai suna Sayyidi Aliyu al-Harazimi a wuri da ake ce ma Wajnata. A ranar raduwarsu Shehu Tijjani ke tuna ma Sayyidi Aliyu al-Harazimi wani mafarkin da shi Aliyu al-Harazimi ya yi cewa yana musahaba da wani bawan Allah. Shehu Tijjani ya ce mai: ka tuna tsawon shekara 2 ke ga ka yi mafarki Allah ya haɗa ka da wani bawan Allah. Shehu Sayyidi Aliyu al-Harazimi ya ce ya manta. Shehu Tijjani sai ya tuna mai, can sai ya ce haka ne, an yi haka ya tabbata. Shehu Tijjani ya ce mai: to bawan Allah nan da ka gani a cikin kwana ni ne Sidi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani ya kawo abin da zai bashi da Allah ya ciyar da shi na asma'u da asrar, ya ba Sayyidi Ali al-Harazimi, ya ce mai: amma tun lokacin da ka samu labarin fatahi ka neme ni. Daga nan Shehu Tijjani sai ya komo Tilmisan. Daga Tilmisana ya wuce zuwa ga gari da ake ce ma Shallala. Daga Shallala ya zo ƙasar Abi Samghun. Daga ƙasar Abi Samghun ya wuce gari da ake ce da ita Tuwaki, domin ya je ya ziyarci wani babban bawan Allah da ake ce ma Shehu Muhammad bin Al-Furai. Daga wurin Shehu Tijjani sai ya wuce zuwa gari da ake ce da ita Tazaka, domin ya je ya haɗu da babban almajirinsa mai suna Ibn al-Arabi ad-Damrawi at-Tazi. Sa'an nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya komo ya zauna a ƙasar Abi Samghun.
Ya shagala da yawan ibadu da kalwace-kalwacensa. A nan ƙasar Abi Sangula ne Allah ya yi ma Shehu Tijani Fathul Akbar. Ma'anan Fathul Akbar, ya samu ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kuɗin idanuwansa. Annabi ya kawo ɗarika Tijaniya ya ɗauka ya ba Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Tijani ibn Baba al-Alawi ya waƙa mana abin da ya faru tsakanin Shehu Tijani da manzon Allah a ran da Shehu Tijani ya gan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cewa kamar haka: وفتح الله بهذا العام فتحا لشيخ كامل الإمام، بأن رأى بالعين عين الرحمة يا قادة فصار عين الأمة. Yana cewa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi fatahi a wannan shekara ga shehun wanda yake cikakke kuma shugaba, da an ra'a bil aini ainar rahma. Shehu Tijani ra'a ainar rahmati, ya ga hakikanin rahaman Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bil aini, da wannan kuɗin idanuwa nasa. Shehu Tijani ya ga Annabi ya kusatan a falke, ba a bacci ba. Fasara ainihin al'umma. Daga wannan ranar sai Shehu Tijani ya zama shi ne shugaba na al'umma baki ɗaya. A ran da suka hadu da Annabi, Shehu Tijani ya bi shehunnai, ya karɓi ɗarikunsu. Sai Annabi ke gaya wa Shehu Tijani: wa kana ta kulla shuyukhika wazar, dukkan shehunan da ka bi su da ka rabu da su, abinda suka baka na ɗarikunsu zar ka wasar. Daga yau ana murabbika, ni ne mai maka tarbiyya, wa shekuka al'abar, ni ne shehunka wanda ya fi dukkan wani shehu nagarta. Annabi ya ce ma Shehu Tijani: anta warisi, kai ne mai gado na, wahibbi, kai masoyi na ne, wa waladi hakan, kai ɗana ne da gaske, bi gaira asibin, ba wani zarge a ciki. Ina Shehu Tijani ya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Tijani ibn Baba al-Alawi ya ce mana: wa kana fathu shaykhina fiddin bi kasr is'ad Abi Samghun. Inda Shehu Tijani ya samu fatahi, ya ga Annabi, Annabi ya ɗanka mai ɗarika Tijaniya, ita ce wuri da ake cewa Kasru Abi Samghuna, inda Shehu Tijani ya ga manzon Allah kenan. A farkon rayuwarsu Shehu Tijani ya gan Annabi. Wannan farkon fatahi, Shehu Tijani na da shekara 46, Annabi ya bayyana gare shi. Farkon haduwar ba azina nabiyyu bi shaykhi bi an yulakkina al-alama wirdahu al-hasan. Annabi ya lakkana ma Shehu Tijani darika, Shehu Tijani izini cewa duk mai bukatan darikan daga cikin talikai na ma izini ka bashi. Mai Annabi ya fara ba Shehu Tijani? Wa huwa salatuna ala al-mukhtar, shine salatin Annabi khairul anam, fiyayyen talikai, ma al-istighfar, tare da istighfari. Wanda abin da Annabi ya fara kawowa ya ba Shehu Tijani kenan. Summa dirasul hauli, bayan karni ya shiga, bayan karni ya shiga, wato an samu shekara 1230. Rasul hauli, bayan karni ya cika, an samu shekara 1200 daidai. Wannan rasul hauli kenan. Domin Annabi ya bayyana da Shehu Tijani, mun ce yana da shekara 46. A lokacin hijirar Annabi na da shekara 1996. To bayan cikan karni shekara 4, lokacin hijirar Annabi na da 1200 daidai, sai Annabi ya sake dawowa ga Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ya zo ya cika mai da zikirin hailala. Wannan fatahi kenan da Shehu Tijani ya samu a kun manzon Allah, ya kawo ɗarika ya bashi. Bayan ya samu fatahi, a can cikin tarihinsa da iyayensa suka mai aure, ya rabu da matan, ganin cewa za ta sare shi ga barin ya riski abin nemansa. To bayan ya samu fatahi, Shehu Tijani ya sake yin aure radiyallahu ta'ala anhu.
Kamar yadda Shehu Ibrahim ya wake yake gaya mana.
فلما زال شيخ آثام الجدين شاك القلب بالزواج ابتداء، أتك الدرتين بعد اشتراء، يا له رتبة له آلياء.
قول الشيخ أبو السعيد أما على البلاد فيه الهناء، وبيوم الخميس الثالث عشر من صفر العام الأنام الزكاء.
Bayan Shehu ya samu biyan bukatarsa, shi aka lulluɓe zuciyar shi da yin aure domin koyi da sunnan Annabi Muhammad. Shi yasa kaka ji an ce ya saki matan, ka zaci ko bai yi aure ba. Shehu Tijani ya yi aure, amma bayan ya samu abin burinsa. A saka turratai ya sai kuyangu bayi guda biyu, shi ya ‘yantar da su. Bayan ya ‘yantar da su, shi ya auri waɗanda kuyangu guda biyu. Ɗaya daga cikinsu ana kiranta Maburuka, ɗayan kuma ana kiranta Mubaraka. Ita Maburuka ita ta haifi wa Shehu Tijani ɗansa da ake ce ma Kabiru. Sa'annan Mubaraka ita ta haifi wa Shehu Tijani ɗansa da ya zama khalifansa wanda ake ce ma Muhammadul Habib. Shi sa Shehu Tijani ya yi aure kuma yaransa biyar ne. Waɗanda su suka girma, shi sa sunansu ya shukura. To amma waɗancan uku sun mutu tun suna yara. Rasuwar Shehu Tijani. Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya rasu a garin nan na Fas a ranar Alhamis wadda yake 17 ga watan Shawwal. Ya dace bayan ya idar da sallan asuba, ya yi karance-karance shi na wirdayya, shemar aka ɗebo mai ruwa, da ya sha ruwan shi ya kwanta a kishinkiɗe a kan sassan na dama. Maulanmu na kwance, yana bar ana karanta mai kasidu na Alburda, ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hali ruhin Shehu Tijani ya ci zuwa ga Ubangiji. Ya rasu ranar Alhamis a cikin watan Shawwal, hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ramzi da malam ya muna matal imamul arifin rabbani. Wannan tekan mutuwar maulan Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu kenan. Shekara 1230 Shehu Tijani ya rasu. Sa'annan tekan haihuwarsa, in ka narka hasala mafhalar kula, zai baka tekan haihuwar Shehu Tijani. Yana da shekara 1150 aka haifi Shehu Tijani a cikin watan Safar. Sa'ilin nan Shehu Tijani ya rayu shekara 80 daidai ya koma ga Allah. Shi kuma in ka narka hawa baha'an ta'alan, zai baka tarihin shekarun da Shehu Tijani ya yi. Ya rayu yana da shekara 80 ya koma ga Allah. Bayan rasuwarsa, in an tambaye ka wane ne limamin da ya tsaya kan gawan Shehu Tijani ya mai sallah, ka ce shi ne babban malamin nan Shehu mai girma radiyallahu ta'ala anhu da ake ce da shi sunan wannan malami wadda ya tsaya akan gawan maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya mai sallah, ana ce da shi Ashehu Abu Abdullahi Muhammad bin Ibrahim Dakkali. Ashehu Abu Abdullah Muhammad bin Ibrahim Dakkali, wannan bawan Allah shi ne wanda ya tsaya kan gawan Shehu Tijani ya mai sallah, aka je aka bisa shi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin.
Wannan shine abin da
hali ya bayu za mu yi mu kawo a taƙaice don Shehu Tijani zai faɗuwa duka. Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya maimaita mana inda muka yi kuskure, an gafarce mu, almajirai muke. Wa ila liqa'in akhar yaf'alu Allahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.